Amurka ta fice daga WHO. Amurka ta sanar a hukumance cewa ta fita daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Wannan mataki yana nuni da sauyin babban manufar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da hulɗa da ƙasarsa da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan karo, musamman a fannin kiwon lafiya, yayin da ficewar Amurkan daga WHO yana iya haifar da tasiri mai girma ga shirye-shiryen kiwon lafiya na duniya, ganin cewa Amurka tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da take bayar da gagarumar gudummawa ga hukumar. Masu sa ido na duniya suna ci gaba da sa ido akan yadda wannan mataki zai shafi yaƙi da annobobi da suke faruwa na cututtuka, yayin da tallafin ƙasashe baya isa sai Amurka ta bada nata, domin ita ce mafi rinjaye a bada kyaututtuka da kuma ba da tallafi mafi girma ga ɓangarori na rashin lafiya daga wannan ƙungiya. Ficewar Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya sanarwa ce da Amurkan ta yi na ficewa a hukumance daga Hukumar Lafiya ta Duniya, kuma haka yana ɗaya daga cikin manya-manyan matakai ta ɓangaren siyasa da za su iya sauya tsarin harkokin lafiya na duniya. Me yasa Amurkan ta fice daga WHO? Gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta daɗe tana zargin WHO da yin wani gagarumin al'amari ko da yin son kai game da China, musamman a lokacin ɓullar cutar COVID-19, da kuma zargin da Amurkan ta yi wa WHO da rashin ɗaukan mataki da gaggawa da kuma rashin bayyana gaskiyan al'amarin da ya faru sakamakon maƙudan kuɗaɗe da ita Amurkan ta lafta akan waɗannan al'amura. A cewar Washington, Amurka tana biyan kuɗaɗe maƙudai ga WHO, amma ba ta samun wani tasiri da ya dace daga gudunmawar da take bayarwa a duk lokacin da ya dace. Don haka, shirye-shiryen rigakafi na ƙasashe masu tasowa yana iya fuskantar tangarɗa ƙwarai da gaske. Ɓangaren yaƙi da cututtuka kamar ɓangaren polio, cutar HIV AIDS da tarin fuka da kuma sauran annobobi da ka iya ƙaruwa a nan gaba. Wannan ya kawo tasgaro ƙwarai da gaske. WHO za ta shiga tsananin matsi na ɓangaren kuɗi, sai dai idan wasu ƙasashe suka cike wannan gibi, wanda da wahala a samu ƙasar da za ta iya cike wannan gagarumi na Amurka da take bayarwa. To don haka wannan matsala ta wannan ɓangare zai samu rauni ƙwarai da gaske. Abin da ke nan gaba shine masana suna gargaɗin cewa ficewar Amurka yana iya rage saurin gano annoba a duniya. Tsoron barazana ga sauran sassa na duniya da ɓangarorin bil'adama zai iya hauhawa, jefa harkokin lafiya cikin ɓangaren siyasa maimakon kimiyya. A taƙaice dai, wannan ba wai kawai mataki ne na Amurka ba, illa sauyi ne da zai iya shafar lafiyar duniya baki ɗaya, musamman ƙasashe masu rauni da ke dogaro ga tallafin Amurka, ma'ana ta ɓangaren WHO. Wannan gagarumin al'amari zai taɓa su ƙwarai da gaske, musamman ɓangarori da ya shafi ɓangaren Afirka da ma ɓangaren wasu sassa na Asia baki ɗaya. ‘Yan uwa, ya kuke ganin wannan gagarumin al'amari? Shin da gaske ne sakamakon rashin fayyace al'amura lokacin da COVID-19 ne ya faru ya sa Amurkan bata ji daɗin wannan al'amari ba ya sa ta fice? Kuma shin da gaske ne saboda ita Amurkan ba ta samun wasu abubuwa da ya kamata daga WHO ɗin ne? Ko kuma a'a, matsala ce dai da Amurkan ta shiga na ɓangaren matsi da tattalin arziki da ta rasa a ɓangarori da dama yayin da ta lafta kuɗaɗe a ɓangaren Ukraine, da zimmar Ukraine ɗin su farmaki Rasha, in sun farmaki Rasha su samu mai da sauran gas da sauransu, da kuma al'amura da ta tafka na asarori a ɓangaren Falastinu da ta samu tirjiya daga ɓangarorin masu wato tirjiya na ɓangaren 'yan Hamas. Ya kuke ganin waɗannan al'amari, 'yan uwa? Kamar da masu sharhi suke gani, in har akan COVID-19 ne, ai bai kamata a ce tun daga lokacin zuwa yanzu kusan shekara 6 ake nema ba, a ce sai yanzu ne Amurka za ta ɗauki wannan mataki. Maganan gaskiya shine wasu na gani kamar al'amari ne na matsalolin tattalin arziki da kuma bashin da ake binta yasa take so ta rage ma kanta nauyi, ya zama na cewa ta dogara da kanta, ta daina tallafa ma wasu ƙasashe. Ya ku kuke gani wannan al'amari a ra'ayinku? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.